إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ya gina wa 'ya'yansa duka gida, amma bai gina Shehu Ibrahim. Sai mahaifiyar Shehu Ibrahim sai ta ce masa, ka gina wa 'ya'yanka gida amma ga ƙaramin ɗanka baka gina masa ba. Sai ce wannan alam ne za su gina mashi. Waɗannan ni ne gatansu, wannan Allah ne gatan shi.
La ilaha illallah. Yes.
Waɗannan in ban gina musu ba, ba wanda zai gina musu.
Yes.
Amma wannan duniya za ta gina masa. Saboda yadda ya ɗauke ni ba iri ɗaya da yadda suka ɗauke ni. Shi yana kallo na shehinsa, su suna gani na babansu. Shi Ibrahim kullum yana kallon babansa shehinsa ne kawai. Fa Abdullahi shehul asri asli wa ruhi bal muradi bal imani. Haka yace. Dan haka ma babansa yake gaya masa, ya ce Ibrahim, anal bi'ru wa antal bahr. Ni rijiya ne, kai kuma kogi ne. Idan dabbobin gida ba su sha ba a cikin ka, dabbobin daji za su sha. Su waye dabbobin daji? Mutanen Najeriya da Ghana mana da sauran. Mu ne dabbobin daji. Dabbobin gida, yanzu ka je Senegal, ka je ka sauka airport, ka ga irin kallon da za su dinga yi. Musamman su gane cewa za ka je Madina. Har yanzu ba su san komai ba a kan Shehu. Saboda alƙurbu hijabu. Su suna gani ɗan ƙasansu ne. Shehu Ibrahim ya ci duniya da yaƙi duka, amma su suna wurin ba su sani. Shugaban ƙasar Senegal a wancan lokacin ai yana kallon Shehu Ibrahim haka bai sani ba. Sai da shugaban ƙasar Najeriya ya je, Yakubu Gowon.
Zo ta baya haka, yarinya.
Shugaban ƙasar Senegal ya zo yana nema ya wa Shehu ladabi. Ya yi sanko. Yau ya ce ka gani, mutumin nan da yana kallo na wani iri, yanzu ya ga shugaban ƙasar da ya fi shi. Ka ga yanzu gashi ya zo ne. Saboda haka ba za mu yi magana mai yawa ba.
Ba madaha ne, madaha ka ja kaɗan.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كتاب الله، رجال الله، بوصف الله، برهامك ولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله كتاب الله، رجال الله، بوصف الله، برهامك ولا إله إلا الله، لا إله الله. كتاب الله، رجال الله، بوصف الله، برهامك ولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله كتاب الله، رجال الله، بوصف الله، برهامك ولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. برهام يس، برهام يس، برهام يس، برهام كولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر إلهي، واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلو في المسجد الأقصى وفي الحرم، بجاه من بيته في طيبة حرم، واسمه قسم من أعظم القسم. وهذه بردة المختار، بردة المختار قد ختمت، والحمد لله في بدء وفي ختم.
To mun gode malam.
أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. لا إله إلا
A dakata, dakata. Lokacin mu yana
الحمد لله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da yake ni na fi son duk inda malam yake, in na zo na saurara ba na jiyar ba, amma ce yi magana minti ɗaya. To muna yi wa Allah godiya da Allah haɗa mu da irin garnaƙaƙƙen shehunai a nan. To malam dai na san shi da daɗewa a Kaduna, da yake akwai abokan karatu da yawa a can. To muna ta kallon shi dai, wani lokaci akwai group ɗinsa muna ciki dai haka. Da Allah ya sada mu kuma ga sai da akwai yayan mu a can Hajiya Sadi, tare suke komai. Akwai ƙaninta Burhan, tare muke komai. Mun zauna ɗaki ɗaya, gida ɗaya komai. A Madina gidan Pa Mahmud. Yana gidan Shehu Coci, muna gidan Farahana. Gida almajiran Shehu Nazir ne, almajiran kowa ne. So muna yi wa Allah godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa liqa'ul ahbabi khairun min kasrati zikr. Kuma wani haɗuwa da masoya ya fi wani yawan zikiri. Mu haɗu da juna kawai ma mu watse shi kenan. A wani hadisi kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini ya haɗu da mumini ala shauƙin khairu min itikafi amin fi masjidi haza. Mutum ya haɗu da masoyi ɗan uwansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi itikafin shekara ɗaya a masallacin Madina. Saboda haka irin haɗuwa haka mu daina wasa da shi. Akwai kalma ɗaya ko kalma biyu da za ka cafka, to sai ta ceci rayuwanka gaba ɗaya. Wani lokaci za ka je manyan maulidai amma ba za ka samu fa'ida kamar irin wannan zaman ba. A cikin Jawahirul Rasail shafi na 101, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa duniyan nan gaba ɗaya babu wani abun da mutum zai kalla ya masa amfani sai ababa guda huɗu. Da kallon nazratun fil mushaf, nazratun ila wajhil walid, wa nazratun ila Ka'aba, wa nazratun ila wajhi akhi. Mutum ya kalli Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yunzilu 120 daraja, 60 li ta'ifin, wa 40 lil musallin, wa 20 lil nazirin. Allah yana saukar da daraja 120 ga Ka'aba a kowane lokaci. Masu ɗawafi suna ana saukar musu da 60, masallata 40. Ka zauna kana kallon Ka'aba kana samun daraja 20. To na biyu, kallon mushaf Ƙur'ani. A Jawahir Rasail Shehu yana cewa ko da ka haddace Ƙur'ani, in za ka karanta ka riƙa kallo, saboda idonka ma ya yi ibada, hannunka ya yi ibada, zuciyarka ta yi ibada. Sannan abu na uku shine kallon fuskar mahaifi. Kamar yadda muke kallon malam, malam walidinmu ne, ya dai zo mana ne a sifan ɗan uwa haka dai. So, mu lura da zamani, zamani yanzu ya tafi.
Waɗanda za a kalle su a samu albarka, sai wasu daban sai su ce mahaifan nan ko mushrikai ne ko 'yan bid'a ne, wani lokacin ma su ce kafirai. To saboda haka mu rinƙa girmama iyayenmu kowane lokaci, muna ba su daraja, muna ƙaddara su a matsayin iyaye ne kuma magada annabawa. To abu na ƙarshe shine kallon fuskan malami. Ka kalli fuskan malami kawai ibada ne. A cikin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, Sayyidina Ali ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne ya fi girma bayan hakkin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka je ka kalli fuskan malami kawai, shi ma ibada. To saboda haka, kamar yadda malam yake cewa mutanen Murtan suna cewa shehu ya zauna su rinka kallonsa su ƙoshi kawai. To mu ma in yana nan mu kalle shi, mu ma haka muke so. Ko bai faɗi wani abu ma mu kalle shi, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To saboda haka mun gode. Ce khairul kalami ma qalla wa dalla. Malam ba ya shirya mu maudu'i ba ne, mu ma mun zo ne aka gaishe mu. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka malam da alheri. Jihadi da yake da abubuwa mafaila, Allah kaɗai ne zai saka masa. Allah kaɗai ne zai saka masa. Allah ya saka masa. Allah kuma ya bar mana shi. Allah ya ja kwanukansa, ya ba shi shekarun da ya fi na malam. 100 da wani A, yanzu ka soma malam.
Na gaji tun yanzu.
Ya ce na gaji wasu ba malam.
Wallahi na gaji.
Yanzu ka soma
Wallahi na gaji yanzu. A, na gaji.
Yanzu ka soma malam. Allah ya ba shi shekaru da yawa da yawa.
Sai da lafiya, Allah ya bata wannan shekaru.
A, sai da insha Allah.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ja mana kwanan. Duk arzikin da muka samu, da wanda iyayenmu suka samu, da wanda shehannanmu suka samu, duka albarkan kakanta ne.
Haka nan ne.
Yes.
Albarkacin kakanta ne. Wato Sayyida Fatiya tana da kususiyoyi da yawa. Kaga dai na farko, yar Maulanmu Shehu Abubakar Cota ce. Shehu Abubakar Cotan nan kowa ya san malami ne, wali, taƙi, mustaƙimi.
Allah.
Misali ba wai khassa ba, amma ma sun san.
Allah.
Su ko khassa dama bayanin sa wurin su ai ba magana. Sannan mahaifiyarta Sayyida Ummul Khair.
Yes.
Sannan yayanta Sharif Umar. Sannan kuma kakanta Shehu Ibrahim. To wai wa yake da irin wannan? Ai ta cire ma maganan iyayenta kawai, ta ce dan uwana Sharif Umar. Shikenan magana. Kai ba wa dan uwanka ba, babanka ma ya kai Sharif Umar. Saboda haka wannan darajoji ne. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha.
Allah.
Saboda haka duk mutumin da zai zo kusa da ita yana da kyau ya zama mai gaskiya ne. Yana da kyau ya zama ya zo ne saboda Allah, kuma ya zo ne saboda gaskiya, ba wai ya zo ne saboda wani manufan shi ba. Dan sai mutum ya cutu. Ƙa'idar bayin Allah waɗanda Allah ya yarda da su, to ana zuwa musu ne da gaskiya. Yadda da'irorin maza yake na waliyai, haka su ma mata da'irorinsu na wilaya su ma. Zaka ga duk inda Allah ya ambaci namiji yana ambatan mace. Duk inda Allah ya ambaci namiji zai ambaci mace da irin baiwar da ya ba maza yana ba su. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi magana cewa ya ayyatuhal banatu zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala. Ya ku ‘ya'ya mata, kuma ku dage ku zage dantse wurin neman ɗaukaka. Ku yi zikiri, ku yawaita yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi gogayya, amma ba da jiki ba, da maza a wurin neman ɗaukaka, amma bi abdanin fala. Saboda haka yana da kyau mata su yi ƙoƙari yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su ya ba da ita, kowa yana zuwa yana amfana da ita, to ya zama mata sun fi amfana da ita.
Saboda maza ba za su iya zuwa su nemi wani albarkan ba a wurinta, sai dai ta yi musu addu'a. Amma mata duk damuwarsu za su iya gaya mata, saboda jinsinsu ce. Bai kamata mace tana tare da ita a ce bata amfana ba. Allah ya amfanar da mu, kuma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja mana kwananta, irin ɗawainiya da tafiye-tafiye da take ta yi, da hidiman addini, da hidiman ɗariƙa, da hidiman faiba, kar Allah ya gajiyar da ita. Su ma mataimakanta Allah ya taimake su, waɗanda kuma suke mata zagon ƙasa da munafunci Allah ya magani. Kowa yana da irin wannan. To manzo Allah shine shugaba duka, ya bar munafiki 300 da wani abu a cikin Madina, 300 ba da wani abu a cikin Madinan shi. To haka shi ma Shehu Ibrahim din radiyallahu anhu, haka nan dukkan bayan Allah za ka ga sun zauna, amma munafukai da yawa suna wuri, wanda su suna da wani abu a ransu da suka ajiye a cikin zuciyarsu. To Allah ya kiyaye ta. Allah ya ƙara taimako. Duk wanda ya zo wurinta don neman wani buƙata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya buƙatarsa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da wata damuwa Allah ya yaye masa. Amma dai na gaya muku, duk wanda zai zo ya zama ya zo da abu soyayya kuma gaskiya, ikhlasi.
Allah.
Soyayya, gaskiya, ikhlasi.
Allah.
Na gaya muku, duk wanda ga yana alfaharin zama da wani wali ko zama da wani babba, to bai yi gaskiya ba ne. In ka yi gaskiya ba za ka faɗa ba, za a dinga ganin shi a jikinka ne kawai. Saboda haka duk wanda yake tare da su, to ya zama ya yi mu'amala da su da gaskiya, ya yi musu hidima, kuma ya riƙa ziyarar su, kuma ya so su da gaskiya. Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Sai da sai ya mana addu'a. Amin sai da amin.
Amin.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Muna nan tukuna. Eh, to, ba za mu shiga. Ina jin kamar za mu je kuma shi Juma'a. Insha Allah. Mai Juma'a. Insha Allah.
Bismillah.